Ana zargin Rukayya Dawayya da damfara. Sarkin Musulmi yana shan tsinuwa. A lokacin da, shekarun baya, duk wanda ya san yadda ƙasar Hausa take a wancan lokacin, ya san cewa idan aka ambaci sarki, to wani mutum ne mai matuƙar ƙima da daraja a cikin al'umma, musamman ma idan aka ce Sarkin Musulmi. Duk lokacin da aka ambaci wannan suna a can baya, shekarun baya da yawa da suka wuce, mutane kowa nutsuwa yake yi, kowa shiga taitayinsa yake yi, saboda an faɗi sunan wani mutum wanda kowa yake ganin darajarsa da ƙimarsa. Amma yanzu a hankali a hankali wannan daraja da ƙima da martaba da ake wa sarakuna a ƙasar Hausa gaba ɗaya ta rushe, gaba ɗaya ta mutu. Tun suna furta maganar da ba a gamsu da ita ba, ana yin shiru, ana yin kara, har ta kai sun fara furta maganar da ba a gamsu da ita ba, ana kuma fitowa a ƙaryata su kai tsaye. Sarkin Musulmin Najeriya yana ɗaya daga cikin mutanen da suka kai ƙololuwa a cikin mutanen da ake matuƙar girmamawa a Najeriya. Amma yanzu, kamar yadda ya bayyana, kamar yadda aka sani, shi kanshi Sarkin Musulmin yakan yi magana idan ba a gamsu da ita ba, a fito kai tsaye a ƙaryata shi, ba tare da wani ɗar ko tsoro ko fargaba ba. Al'amari dai na girmama sarakuna da karrama su da mutunta su gaba ɗaya ya mutu mut a ƙasar Hausa. A halin yanzu dai kuma abin da yawancin mutane suke faɗa a arewacin Najeriya shine Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar na uku ya gama zubar da ragowar mutuncinsa da ya rage, a dalilin wata magana da ya fito ya faɗa ƙarara a bainar jama'a cewa ya zama dole duk wani ɗan Najeriya ko kuma duk wani musulmi a Najeriya ya sake zaɓar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu domin ya maimaita kujerar shugabancin ƙasar a karo na biyu, in ji Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar na uku. Ba kuma iya wannan maganan ne abin da ya fusata 'yan arewacin Najeriya har suke fitowa suna tsinewa Sarkin Musulmin. Babban abin da ya ƙara tunzura mutane shine a daidai wannan lokacin ƙungiyar Kiristoci ko kuma wasu daga cikin manya-manyan malamai a Kiristoci, wato fastoci, sun je har fadar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, sun zauna da shi, sun kuma kalli fuskar shi ido da ido, fuska da fuska, sun gaya masa gaskiya da gaskiya. Sun gaya masa ba wani ɓoye-ɓoye cewa shugaban ƙasa, Najeriya fa ba tsaro, ba kwanciyar hankali, ba zaman lafiya, yunwa tana kashe mutane, babu abinci, gaba ɗaya ba nutsuwa a cikin zukatan 'yan Najeriya. Ana cikin baƙar rayuwa, baƙin ƙunci, baƙin talauci a Najeriya. Wannan ya sa waɗannan malamai na Kiristoci suke ta shan yabo da jinjinawa daga gurin mutane har da musulmai, yayin da shi kuma Sarkin Musulmi da shi da babban malamin Izala Sheikh Sani Yahaya Jingir da sauran wasu malamai a addinin Musulunci ake ta tsine musu albarka, ana ta zagin su, ana ta aibata su, ana kuma kallon su a matsayin wasu mutane marasa kishi, marasa son al'ummarsu, kawai aljihunsu suka sani.
Dole ne mu tsaya mu yi dogon nazari a wannan rayuwar da muke ciki da kuma wakilan da suke jagorantar mu. Abin tur da abin kunya da Allah wadarai ga Sarkin Musulmai, wai shi zai fito ice wai dole ne a zaɓi Tinubu, wai domin ya ɗora inda ya tsaya. Kawai ka ce dole ne a zaɓi Tinubu don kare kujerarka.
Yau ba gashi ba, mu gashi naka shine yake bada kai, naka shi ke bada kai, wai raƙumin dawa ya gana gida. Sarakuna iyayen ƙasa masu riza masu kima suna yaƙi da wannan gwamnatin, wannan azzalumin gwamnatin, wannan gwamnatin wata ba ta da albarka. Yau gashi guda daga cikin shugabanninta mai ba da umarni, mai ba da umarni, yau gashi furucin da yi.
Wannan ba shine asalin raddin ba, wannan so mun taɓa ne zuwa ga Sarkin Musulmai, ko kuma mu kira shi da Sarkin Ganin Wata. Mun riga mun sani duk irin kashe-kashen da ake yi wa mutane a Sokoto, garin sarki, da duk irin bala'in da yake faruwa da mutanen Katsina, da masifar da ake a Zamfara, da masifar Kebbi, Yola. Sarkin nan namu na musulmai, ko mu ce Sarkin Ganin Wata, bai taba fitowa ya ce me yasa aka yi ba. Har aka kashe Sarkin Gobir, bai taba fitowa ya ce me ya faru kashe Sarkin Gobir, ya aka yi aka yi masa haƙƙinsa ba. Amma yanzu bayan batun ganin watan azumi da watan sallah, Gashi nan mun ga sarki ya zo a gurin taro irin na siyasa yana bayyana cewa dole su ƙara bawa Tinubu goyon baya, ya ƙara maimaita kujerarsa, ya ci gaba da yin abin da yake yi wa al'umma. To mai girma sarki, wannan bidiyon ba shine raddin ba. Wannan wallahi so mun taɓa ne, farawa da bismillah ne. Sai na yi cikakken raddi na irin cin zarafin da aka yi wa al'ummar arewacin Najeriya kuma musulman da kake jagoranta. Amma baka fito ka ce wani abu akai ba. Za mu fito mu yi raddi, wannan so mun taɓa ne.
A lokacin da mai alfarma sarkin musulmai ya bayyana ma duniya cewa shi ya gamsu da mulkin Bola Ahmad Tinubu, kuma yana so 2027 a ƙara ba wa Bola Ahmad Tinubu dama ya zarce shi gaba da shugabanci, shi ya gamsu kuma ya yarda cewa Tinubu ya ci gaba da mulki. A lokacin muka ga malaman fastoci sun je gurin Bola Ahmad Tinubu, sun zauna, sun tattauna, kuma sun gaya mai gaskiyan abin da yake faruwa a Najeriya na matsatsalu da dama, fannin tsaro, fannin talauci da duk dai wani abu da yake damun talakan Najeriya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, shugabannin Kiristoci, ma'ana manyan fastoci daga ko ina daga Najeriya, sun haɗa kansu inda suka je suka gana da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, inda a wajen tattaunawar nan suka burge kowa, da musulmi da kirista da pagan da ma ɗan gargajiya da kowa, babu wanda wayannan fastoci ba su burge shi ba. Yadda suka kalli ƙwayan idon shugaban ƙasa suka gaya masa gaskiya, suka ce mai ƙasa babu tsaro, akwai yunwa, akwai talauci, kuma suna kira da babban murya a tsaya a yi zaɓe yadda ya kamata. Suka faɗa mai maganganun da ba su masa daɗi ba, wanda kuma wayannan maganganun su ne tsantsar gaskiya. Allah ya saka mu wayannan kiristoci da alkhairi, Allah kuma ya ba su ikon shiga addinin musulunci gaba ɗaya, fastocin nan su musulunta, saboda abin da suka yi ɗabi'a ce ta musulunci, ɗabi'a ce ta musulmai, hali ne da ya kamata a samu musulmi, cikakken musulmi da wannan halin na kallon idon shugaba ka gaya masa gaskiya, tunda ba shi ya halicce ka ba. Sannan mun ji labarin za a gayyaci 'yan uwanmu malamanmu na addinin musulunci. La ilaha illallah. Don Allah, don annabi, malamanmu, in za a yi zaɓen nan a biyo ta gefen su Aminu Jetan, mu mun san suwa za mu ce ku gayyata. Kar ku gayyato mana mutanen da sun je za su fara cewa akwai masallaci waje kaza za su gyara, a gina musu gidan marayu waje kaza, su ce ƙasa babu ƙasa da tsaro. Don Allah, don annabi, ba cin mutunci ba, kar a gayyaci Sani Yahaya a cikin wannan tafiyar. Don manzon Allah ina roƙon alfarma, ba kuma na raina malam ba ne, a'a, amma ni Aminu Jeta na san abin da malam zai je ya faɗa. Don girman Allah, don san ku da annabi Muhammadu, kar a gayyaci malam Sani Yahaya Jingir, ubana, masoyina, kuma jagora na, kuma haske na, kuma alƙibla ta shine Sani Yahaya. Don manzon Allah kar ku gayyace shi a next zaman da za a yi da malamai. Don Allah ina roƙon alfarma, kar ku gayyaci Sani Yahaya, dan billahi ladi sai ya ce wa Tinubu ba a taɓa kashe kowa ba.
Kuma na rantse maku da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk malamin da ya saki ya tabbatar wa da Bola Ahmad Tinubu akwai tsaro a arewacin Najeriya, billahi allazi sai mun ci kutumar uban shi ko waye shi.
Wannan mutumin da kuke gani sunansa Reverend Matthew Ndagoso, shine babban faston da ya jagoranci fastocin Najeriya zuwa fadar shugaban kasa, inda suka tattauna a live duniya tana gani. Matsayinsa fa iri ɗaya ne da na Sheikh Yahaya Jingir a Najeriya, bambancin su kawai shine shi Matthew Ndagoso Reverend Father ne a Catholic Church, ɓangaren addinin Christianity ga mabiya mazhabar cocin Katolika. Shi kuma Sheikh Yahaya Jingir jagoran musulmai ne a addinin musulunci ga mabiya mazhabar Izala. Wannan shine kawai bambancin su. A taƙaice dai, shi wannan Reverend Matthew din shine ya karanto baki ɗaya saƙon da ƙungiyar fastoci suke so su isarwa shugaban ƙasa. Tun da ya fara karanto saƙon zuwa ga Tinubu, babu inda suka nemi alfarma ko bayyana tumasanci na ƙin Allah ko son zuciyarsu. Bari ku ji kaɗan daga abin da suka faɗa wa shugaban ƙasa Bola Tinubu. Na farko, ya faɗa wa Bola Tinubu cewa ka ji tsoron Allah saboda talakawan ƙasa suna cikin wahala sakamakon yunwa da tsadar rayuwa. Na biyu, ya faɗa wa Tinubu cewa suna son shugaban ƙasa ya cire hannunsa sannan ya fita daga duk cikin wata harka da ta shafi dokokin da shari'ar ƙasa ta tanada. Na uku, ya faɗa wa Tinubu cewa ya fitar da hannunsa kan harkokin da suka shafi ma'aikatar zaɓe saboda a yi wa kowa adalcin ƙuri'ar da ya zaɓa a zaɓe mai zuwa. Na huɗu, ya faɗa wa Tinubu cewa Najeriya babu tsaro, mutane suna cikin fargaba da tashin hankali, saboda haka wajibin shugaban ƙasa ne ya samarwa da 'yan ƙasarsa tsaro da zaman lafiya. Abu na ƙarshe da ya faɗa masa shine, "You can't expect polite meeting when the nation is bleeding." A taƙaice dai, waɗannan su ne baki ɗaya saƙon da ƙungiyar kiristocin fastocin Najeriya suka isar wa shugaban ƙasa, ba wani dogon zance. Da suka je gurinsa, ba su je mai da wani maganar Muslim Muslim ticket ko Christian Christian ticket ba, ba maganar addini, ba maganar gina musu cocina ko ɗakin bauta, ba maganar nuna goyon bayansu ga halin da ƙasa take ciki ko maganar tumasanci da son zuciya. Magana ɗaya ce, magana ita ce wadda ta shafi ƙasa, wadda kowa yake da haƙƙin a yi masa adalci. Wannan kaɗai ya isa ka gane cewa addini daban, sanin ya kamata ma daban.
Addini tsakaninka da Ubangijin da kake bautawa ne, sanin ya kamata kuma tsakaninka da mutanen da kake hulɗa da su ne. Matakar baka iya faɗa wa shugaban ƙasa gaskiya a lokacin da zaluncin sa ya kai gejin da ya wuce kima ba, na rantse da Allah duk addininka baka da gurbi a shimfiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To kamar dai yadda kuka ji, mutane da yawa suna ta bayyana albarkacin bakinsu akan wannan al'amari da ya faru, inda musulmai da yawa suke Allah wadai, suke tir da yawancin malaman musulunci, yayin da kuma suke jinjinawa suke yabawa malaman Kiristoci, musamman ma waɗannan malaman Kiristocin da suka je har gaban Bola Ahmed Tinubu suka faɗa masa halin da Najeriya take ciki, ba tare da neman wata alfarma a gurin shugaban ƙasar ba, ko kuma su koɗa shi domin ya ji daɗi ya farin ciki. Kawai gaskiya suka je suka faɗa masa, idan ya ga dama ya ɗauki wannan gaskiya, idan ya ga dama ya watsi da ita, duka dai zaɓi ya rage ya nashi. Bari ku ji 'yar wata tattaunawa daga shafin yabanipodcast.com.
Yanzu haka sarkin musulmi ya fito ya ce 'yan Najeriya, musamman ma musulmai da 'yan arewa, mu fito mu
Makama da wasu mutane suke neman ƙaƙabawa tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood, wato Rukayya Dawayya, kan cewa wai ta yi sama da faɗi, ta damfari wasu mutane maƙudan kuɗaɗe. Da farko dai akwai wannan fitaccen mai wallafe-wallafen labarai a kan TikTok, wato Fahad Kabiru Mai Tata, shi ya kawo wannan labarin, wanda a cikin bayanin nasa ko kuma a cikin labaran nasa ya saka yi wasu bayanai, bai bayyana komai da komai akan labarin ba, domin bai tantance sunan ma wanda yake labarin akan ta ba. Kawai dai ya ce Rukayya, sannan kuma ya ce jaruma ce a Kannywood.
Sai dai a ƙarƙashin wallafar tasa, wato gurin bayyana ra'ayoyi ko kuma a ce gurin comments, nan ne wasu mutane suka fara saka sunan Rukayya Dawayya kan cewa wai a kanta Fahad Kabiru Mai Tata yake wannan labari.
Daga ƙarshe, wannan jaruma a masana'antar Kannywood ta ce waɗancan mutane da aka karɓi kuɗaɗensu domin za ta kai su umara, su yi kawai duk abin da za su yi tun da kuɗi bai fito ba, su ɗauki duk irin matakin da suke ganin za su ɗauka. Wace jaruma ce? Mutane da dama tambayar da suke kenan da son ganinta da kuma jin wace ce. Sunanta Rukayya, kuma muna tafa da cikakken rahoto har ma da kalmar da ta furta na cewar su ɗauki duk matakin da za su ɗauka. Wannan ya biyo bayan ayyana kanta a matsayin agent da ta yi, kuma suka ba da kuɗi domin ta kai su ƙasar Saudiya. Sai dai fa zancen ya zama walawala, babu kuɗin, babu tafiya Saudiya, babu kuma tsayayyar magana mai daɗi. Daga ƙarshe ta ambata cewar duk matakin da za su ɗauka. Wannan bayan sun shigar da ƙorafi, kazalika kuma mun yi ƙoƙarin tuntuɓar ta, ta tabbatar mana da cewar tana ciki da hannunta, ta kuma san duk wannan al'amari, amma kawai duk matakin da za su ɗauka, su ɗauka a kai. Za ku ga wace jaruma ce, ku biyo mu.
Kamar yadda kuke gani, wata baiwar Allah a ƙasan wallafar Fahad Kabiru Mai Tatan mai suna Shama Baby ta ce, "Rukayya Dawayya ce." Hajiya Habiba, kamar yadda kuke gani, ita ma cewa ta yi, "Rukayya Dawayya," sai kuma ta saka fuskar ɗan aljanin nan na chatin mai ƙyalƙyale dariya. Yayin da wata kuma mai suna Hauwa ta ce, "Tab, ko ta yaya sai na karɓi kuɗina." Wani ma mai suna M Salis a dai ƙarƙashin wallafar ta Fahad Kabiru Mai Tata cewa ya yi, "Rukayya Dawayya wallahi bata kyauta ba." Shamaki Nasir shi kuma ya ce, "Ƙarfin hali."